من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونصلي على رسوله الكريم، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To insha Allah yau za mu fara karatun Nahjul Balaga, wadda tun shekarun baya, tun ma farkon farkon wannan harka din, mun so ƙwarai ya zama an karanta Nahjul Balaga hakan. To amma dai zuruf daban-daban sun sa dai yanayin da ya gara dai da dai yiwu bari har ya zuwa wannan lokaci insha Allah. Kusan ina iya cewa tun kamar 1980, yau kamar shekara 27 kenan. Nahjul Balaga na'am littafi, amma ya bambanta da tsarin littattafai, saboda ba littafi ne wanda wani mutum ya zauna ya rubuta shi da muƙaddima da babin farko zuwa babin ƙarshe ba, kamar yadda sauran littattafai suke. Shi wannan abin nan an tattaro zantuka ne, hudubobi da rubuce-rubuce, wasiƙoƙi da waɗansu kalamai na hikima na Imam Ali Amirul Mu'minin alaihi salam, wadda Sharifin Rabi Allah ya rahamshe shi shi yayi wannan aiki tun shekaru yau yanzu muna cikin 1428 bayan hijirar manzo Allah. To shi wannan ya wannan aiki ne tun kamar ana cikin shekara 300 da yan kai bayan hijirar annabi. Wato ana iya cewa shi littafin ya sami kamar shekara wajen sama da dubu kenan, wajen 11,000. To ya tattaro hudubobi ne da wa'yansu wasiyoyi wanda ke an rubuta ne daga littattafai daban-daban. To kuma shi Sharifin Rabi Allah ya rahamshe shi malami ne wanda aka san shi da ya yi fice wajen adabi. Dan uwan Sayyid Murtala ne, wadda duka cikansu manya-manyan malamai ne, almajiran Shekul Mufi, wanda za mu iya dokan ƙirji mu ce malamin fiqh na farko a wannan al'umma. To shi Sharif Rabi ya shahara wajen adabi, dan uwansa kuma ya shahara wajen fiqh, duk da duk cikansu fuqaha ne kuma adiba. Wato amma tattara Nahjul Balaga kamar ya fi ba da ƙarfi a ɓangaren abin da mutane mukan ce maluka ne, don haka ma ya kira shi da wannan suna, wato kamar tsororuwan fasaha, wadda ainihin abubuwan kalmomin da suka ba shi awa a lokaci, wato irin yadda fasahan da aka nuna na magana irin su ya tattaro. Na'am, a lokaci guda kuma waɗannan duk da zaka mai ɗanɗanon zaƙin fasahan luga in ya karanta Nahjul Balaga lalle zai ƙoshi. Sako wasu mutane suna jin zaƙin fasaha, wato suna ɗanɗano vogue, suna ɗanɗanon fasaha kamar yadda kasan ake ɗanɗanon abu mai daɗi, kamar a sha fura da nono da zuma ko wani abu mai daɗi ko fiye da haka. Haka wasu sukan tsotsini hikima, ya kamar yadda idan mawaƙa gwanayen waƙe suka haɗu suka fara rerawa, za ka ga mutum yana wani rangaji, ya ji daɗin waƙen, ya shige shi sosai saboda daɗin da ya ji, yana cewa kai kun kyautata, kai wannan akwai fasaha. To haka nan wanda zaka ga wasu suna da zauƙ irin wannan. Wani mun haɗu da shi a mara tafiya a mota, balarabe ne mutumin Labanan haka, sai ke ce mu ta zuƙa shiyar, sai na ce masa na'am. To shi kenan sai ya fara man waƙe na larabci.
To ni dai ina ɗan murmushi, amma kaɗan nake tsotso. Sai na ji waɗansu daga baya suna "Ahsant, ahsant, ahsant." Nake to ga mashaya waƙa nan. To su sun fi ni jin daɗin waƙen. Ahsant yana da ƙarawa. Wato idan kana jin daɗin fasaha yana da daɗin gaske. Wato ranka zai maka daɗi da jin kalmomi na hikima idan masu hikima suka yi. To ta wannan janibin ne shi Sharif Radi ya tashi, kuma shi yasa ya tattara wannan daga zantutukan Imam Ali alaihi salam. Tun ana magana dangane da fasaha na Imam Ali, kamar yadda ke cewa wani wuri, ban san ko zan iya faɗin shi da Larabci ɗin ba, yana cewa wato mu ne ainihin nahnu umara'ul kalam. Na kasa kiyaye Larabcin, amma yana ce mu nahnu umara'ul kalam fina ko tanashabat agsan usulu wa minna, wani abu mai kama da haka ne. Ya ce daga cikinmu ne, mu ne ainihin iyayen magana, a cikinmu ne magana ta kafa jijiyoyin, daga gare mu kuma ta baza rassan. Idan Imam Ali ya magana, to duk Larabawa ba mai daidai a fasaha. Wannan an sallama mashi akai haka. Ya taɓa wucewa ya ga wasu mutane suna tattaunawa ma'abuta, ana cewa ka ai duk abin nan iyawanka da Larabci baka isa kai magana a cikin magana taka baka sa hamza ba, kamar a wasu ake ba a sa wasalin a ba. Bayan za ka yi fakara guda ba tare da ka sa hamza ba. Sai ce to ku saurara, sai saurara, sai wannan sai ce muku iska na ta larabci ba zai yi ai a ce an yi magana babu hamza ba, ba alif. Sai ce ku saurara, sai musu huɗuba mai tsawo ba alif a ciki. Nan take wato akwai shi irin wannan ma ya auku da dama akan wai su ce ai ba za a yi kaza, larabci ba za a yi kaza ba, sai musu irin wannan. Nan take kuma ba wai zauna zai iya zauna ya tsatsara magana shi shirya shi shirya ba, nan take kawai zai wannan magana. Haka wajen fasahar magana lalle an sallama masa wannan har daga bakin makiya akan cewa lalle kamar wajen magana na Larabci, to lalle in yi magana ba mai iya mai dai. To za ka ga a cikin Nahjul Balaga akwai fasaha sosai, don mamaki ma har waɗansu wanda ba Larabawa ba sun ɗanɗana abin nan hikimomin da ke ciki, suka wanda ainihin hikima kan dame su, an fassara musu sai kan ba su sha'awa. Ballantana kuma ba zai iya fassaru zuwa wani luga ba, tunda ainihin hikimar a Larabci ne. To duk da cewa Nahjul Balaga ya tara hikima, ta janibin hikima kuma aka dube shi, to amma ba hikima kawai ke ciki ba, ba hikimar luga ne da balaga ke ciki kawai. Akwai darussa masu yawa, akwai tauhidi, masu neman aƙida a nan aƙida ɗin. Sannan kuma akwai zuhudu, nan ma nan zuhudu yake, akwai irfani, nan shi ma irfani ɗin yake. Sannan akwai janibobi daban-daban, wayansu abubuwa suka faru a tarihi, wanda yake mutum a nan zai iya sanin hakikanin abin da ya faru ɗin. Har wala yau zancen Imam Ali ba zance ne kawai wanda yake kawai na mai hikima kamar yadda sha'iri yakan zazzauna ya tsara abin ba. A wata huɗuba ta nan da sannu za mu karanta za ku yance duk abin da ya faɗa, duk zancen da ya fito daga bakinsa, Alƙur'ani da hadisi. Ko mene da ke ciki Alƙur'ani da hadisi, sai dai ya faɗe shi a tasa irin hikima, amma saƙon da ke ciki zancen Allah ne da zancen manzon Allah. Wannan wani daga cikin jikokinsa, Imam Ja'far Sadiq, wanda aka yi ittifaqi akan cewa ba wanda ya kai shi sanin hadisi, ya kasance kan ba da kaza shi a ji daga bakinsa ke yake kaza. Wani ya tambaye shi ya ce, muna iya cewa duk abin da muka ji daga gare ka cewa manzo Allah ya ce? Ya ce ƙwarai, saboda bana muku magana da wani zance face abin da annabi ya faɗa. Saboda haka a lokaci guda kaga darasi kake samu wanda yake wannan darasin Alƙur'ani ne da hadisi, sai dai a fasaha irin na shi na Imam Ali. Kamar yadda shi ma manzo Allah duk zancensa wahayi ne, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Duk zancen da manzo Allah ya yi wahayi ne aka yi masa, sai dai ya faɗa a tasa hikimar, ko ba lura ba? Saɓanin Alƙur'ani wanda shi an saukar masa yadda yake, kalmomin ma an faɗa masa ne. Amma sauran ilmummuka da manzo Allah ya faɗi da bakinsa, to shi ma wahayi ne, sai dai shi ya faɗa da nasa fasaha. To shi ma kamar haka nan magana Imam Ali, Alƙur'ani ne da hadisi a irin nasa fasahar. To shi wannan har wala yau ba shi ne kaɗai maganar Imam Ali ba. Shi Sharifu Radi, Allah ya rahamshe shi, ya rairayo ne daga littattafai daban-daban daban-daban, ya harhaɗa ya maishe shi littafi guda Nahjul Balaga. Sannan ganin cewa daga wurare daban-daban ya tsatsamo ya harhaɗa, wanda abin yadda ba shi awa ta fuskacin balaga, ya sa akwai wani ma da ya yi wani littafi Mustadrak Nahjul Balaga, shi ma ya rairayo ya rairayo abin da ba shi a Nahjul Balaga da wanda ke cikin Nahjul Balaga, ya haɗa ya yi Nahjul Balaga kamar guda 14, duk daga zancen Imam Ali. Bayan wannan ma akwai wani wanda ya tattara wa'yansu hikimomi kawai banda huɗubobi, kamar yadda za mu gani a nan akwai huɗubobi ne. Kashin farko akwai huɗuba maitan ko da 41 ne. Nawa ne hudubobin? 200 ne da 241, haka ne, kamar da nace 241, huɗuba 241. To sai kuma wasu wasiƙoƙi ne waɗannan wanda ya rubuta daban-daban, waɗansu ya zuwa ga ainihin ma'aikatansa, waɗansu ya zuwa ga abokanan gabansa, yana musu nasiha. Su kuma wasiƙa 79. Kaga huɗubobi 241 da rubutu wasiƙoƙi gajeru da dogaye 79. To sai kuma gajejjerun zantuka nasa wanda shi Sharifu Radi ya raba kashi biyu, ya raba su kashi biyu. Kashin farko ya sa 260. Wa'annan zantuka nasa ne wanda yake sharhin su kalilan zaka iya ganewa, sai waɗansu da ya ga cewa lalle wannan sai an yi bayani, don zaka ga kalma tana da ta yiwu ka santa a luga, amma ba a ma'ananta a nan ya bambanta. Akwai waɗansu abubuwa ɓoyayyu ne wanda suke sai an fassara, saboda haka sai ta tattara su ya yi musu bayanai. Su kuma jimla zantuka 440. Kaga huɗuba 441, zantuka masu sharhi 440, da 480 kai, ba da 40 ba, 480, da kuma sauƙaƙa wanda ba sai sun buƙaci dogon sharhi ba, 160, da kuma wasiƙoƙi su kuma kamar yadda muka ce guda 79. Akwai ma wanda ya tattara hikimomi ba ka ga nan in ka jimlata wannan 240 da kuma ko 200, 280 da 200 da wani abu, za ka sami duka duka dai zantukan mu guda nawa kenan? Ba su kai 600 ba ko 700 da wani abu, ba su kai 800 ba. To akwai wani wanda ya tattara zantuka irin wannan na Imam Ali wanda ba su a Nahjul Balaga da wanda suke Nahjul Balaga, ya jimlata, sai ya sami shi kuma ya wani Durarul Kalim, Durarul Kalim ake ce mace wa Durarul Hikam. Shi kuma sai littafi ya haɗa hikimomin Imam Ali guda 8,000. Yana nan littafin haka, shi ma yana nan a kasuwa. Sannan sai kuma wani zo shi ma ya ƙara wanda ba su a nan ya harhaɗo, ya ce Ikmali Durarul Kalim, shi kuma ya ƙara 6,000 wanda ba shi a wancan 8,000 ɗin, suka zama dubu nawa kenan? 14,000. To wannan ya nuna maka cewa wannan daga kogi ne mai yawa aka tsintsinto Nahjul Balaga. Amma mamaki waɗansu a cikin sun yi 'yan maganganu da rashin ilimi suka ce wannan Nahjul Balaga ɗin lalle ba maganar ma Imam Ali ba ne, wai Sharifu Radi ne, don dama haziki ne, ya ci ne ya tsatsaro ya ruwa ya harhaɗa. Saboda akwai wannan masu wa'annan maganganun su ne wanda su abin bai masa daɗi ba, Nahjul Balaga ɗin bai masa daɗi, don sun sha shafa za su ga cewa anya su a wurin su Imam Ali sahabi ne. To sai su ce to a cikin ashabu wa ke da littafi? Sai su shafa su ga ba mai littafi.
Sai Imam Ali. Sai suka ce shi ma ba ya da shi. Na'am, Sharifin Radi yana da fasaha, Allah ya ba shi hazaka, amma shi ma yana da rubuce-rubuce nasa, amma in ka kwatanta Nahjul Balaga da hikiman Sharifin Radi, kamar sama da ƙasa. To Nahjul Balaga ba wai duniyan shi aka ta san shi ba, duniyan sunna ta sani. Nan tare da ni akwai littattafan sunna guda uku, duk Nahjul Balaga ne. Wannan wani Dr. Sufi Salih, wannan insha Allah naka zan bi irin wannan nasa din. Wannan ba da daɗe ne ba, ainihin ya yi sharhin Nahjul Balaga. Wannan malami ne ba zamani, kaga ma yana da dokta balaba ne kuma sunni ne. Sai kuma sharhin Sheikh Muhammad Abdu, wanda shi ma fitaccen malami ne sunni, wanda shi ma ya fassara Nahjul Balaga. Shi kaman Subu Salih kamar almajirin Muhammad Abdu. To sai kuma wannan sharhin Nahjul Balaga wanda yake mujalladi 20. Wannan na ɗauko na ɗaya da na biyu, an gwama ɗaya da na biyu, wato guda 10 irin wayannan ke. Wannan na ɗauko na ɗaya da na biyu ne a haɗe, wato irin wannan guda 10 na Ibn Abdul Hadid, ba Shafi'i a mazhaba, ba Mu'tazili a aqida, wanda shi ma sharhinsa ya shahara kuma an bubbuga shi a Misra. Ana jin daga nan, daga asalin shi Muhammad Abdu, shi almajirin Jamaluddin Afghani. Tana yi wa Jamaluddin Afghani shine asalin zuwan Nahjul Balaga duniyan sunni, amma ya yaɗu sosai. Wannan kaɗan kenan daga cikin littattafai da aka rubuta dangane da Nahjul Balaga. Wato yana da sharhohi daban-daban. Kaji an ce wannan sharhin wannan mujalladi 20, wannan mujalladi 40, wannan mujalladi 30 na malam wani, ga sunan daban daga lokaci zuwa lokaci. Har muna iya cewa ma a bisa gaskiya ba wani littafi da ya sami kulawan al'ummar musulmi a duniyan nan baya ga Alkur'ani da hadisan manzon Allah kamar Nahjul Balaga. To Nahjul Balaga kamar ne ce akwai darussa da yawa, abubuwa da daman gaske da maiwa suka shiga ma mutane duhu, za su gan shi karara, za su ga cewa to ya aka yi ne wannan littafin yana nan tare da mutane suka aje ko ba su san shi ba ne. To yana da kyau ya zamana ba mutum ba wa'azi muke ba, karatu muke. Na wa'azi ne amma karatu ne. Ya kamata mutum ya nemi Nahjul Balaga din. Akwai a kasuwa, wannan ma dai an siyo a kasuwa ne, a kasuwan Zaria. Yaushe ka samu? Shekarun jiya ne ko? Da ana samu. Saboda haka ya kamata mutum ya je ya nemo Nahjul Balaga din ne, ba ya zauna kawai yana ji ana karatun ba. Sai akwai tsauraran kalmomi wanda yake kuma a lokaci guda ka kana karatun luga ne. Ka san mu nan aka yi wa'insu littattafai mukan karanta duk musan lugar Larabci, mukan karanta irin su Alburda da Ishiriniya da kama kama, akan kuma karanta Ashariya shi ma don a sayan luga da zuhudu da kama kama aje su irin su makama da shu'ara'ul jahiliya, duk dai a san luga. To wannan ko Nahjul Balaga akwai luga din, kuma ga kuma in su ilmin muka da ainihin ban ce kar a karanta wa'annan ba, za ana iya karanta don sanin luga littattafai, amma dai Nahjul Balaga ya fi su. Sai kai hada, ya kamata duk a hada da Nahjul Balaga a san luga ga kuma ilmin.
Allah ala Muhammad wa ala Muhammad. Allah ka ganar da mu abin da muke karantawa, ka shirya da mu da shirin da ke ci, ka tabbatar da mu akai. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma tabbina warhamna wa aslih ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور واجعلنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.